Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da fasaha, yana da balaga, yana da zalaka. Yasa zai yi magana ƙwaya ɗaya ko kalmomi biyu ko uku, amma wallahi sai a kai matakin da sai an rubuta littafi a kai. Bari mu ba da misalin ɗaya ko biyu cikin irin waɗannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin ruwaya ingantacciya da ta zo a cikin Arba'unan Nawawi, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga cikin alamomin tashin alkiyama ya faɗi wata magana, yake cewa an talidal amatu rabbataha. Daga cikin alamomin tashin alkiyama za ka ga baiwa ta haifi uwar gijiyarta. To me yake nufi da wannan? Kaga in ka ji kalmar, magana ce gajeruwa, ba wata mai tsayi ba, amma kuma tana ɗauke da ma'anoni masu yawa. An talidal amatu rabbataha shine za ka ga wani zamani mun wayi gari ‘ya'ya sun zama kamar iyayen iyayensu. Mace ne a gida, amma uwarta ita za ta higa kicin ta girka mata abinci. Yana faruwa ko baya faruwa? Uwa ta zama ya ko bata zama ba? Ta zama ya. Ya kuma ta zama uwa, domin aikin ya shine ta wa uwarta menene? Hidima. To sai aka wayi gari yanzu uwa ce ke yi wa ya menene? Hidima. Yarinya ce za ta kwanta da safe ta yi ta bacci, sai dai uwarta ta yi mata abin karyawa, ta zo ta tada ita ta ce, "Zo ki karyawance, an gama dumame, a an dafa shayi, a an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza." Duk wata hidima da ya kamata a matsayinta na ya ya kamata ita tana yi. To sai a wayi gari uwar ita take mata wannan hidimar. Kaga ta mai da uwar kamar baiwa, ita kuma ta zama kamar uwar gijiyar baiwar. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Shine an talidal amatu rabbata. Sannan maganar sa na cewa wa an taral hufata urata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Zaka ga ko takalma ba sa yawo da shi, jikinsu ma ba su iya lulluɓe shi da tufafi ba, amma yanzu sun samu wayewa, sun dawo cikin gari, har gasar gina dogayen gidaje suke yi. Yanzu ka ɗauko wannan maganar ka ce za ka yi fashin baki a kanta, meye ne ba za a samu a ciki ba? Duk wani babban mai kuɗi yanzu sai ka ji ana danganta shi da ƙauyensu, wana wana Kashare, haka ne ko ba haka ba? Wana wana Bojuɗe, ko ba haka ba? Wana wana Tumu, ban faɗi sunan ba, balantana ka ce da wana nake. Amma da ba ƙauye ne, ka ji ma da sunan ƙauyensu ake jingina shi, amma su ne manya a gari, haka ne ko ba haka ba? Su ne ma suka yi dominating ɗin garin gaba ɗaya. Wannan dai yana daga cikin jawami'ul kalim na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya faɗi magana shekara 1000 da wani abu, amma yanzu ka zo kana fassara ta, sai ka ga abun nan a yanzu ma faruwa yake yi. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Kamar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa a yushiku an tatada'a alaikumul umam kama tada al-aklatu ala qas'atiha. Qalu anahnu min qillatin ya Rasulallah? Qala bal antum kathiruna walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl. Qalu wa ma asabana ya Rasulallah? Qala asabakumul wahanu. Qalu wa mal wahanu ya Rasulallah? Qala hubbud dunya wa karahiyatul maut. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai, ya ce an yi dab da ai cincirundo a kanku, da ai tamutsutsu a dira a kanku, ko ta ina ana yagar ku, ana kakkashe ku. Kamata da al'aklatu ala qas'atiha, kamar yadda karti a gidan suna. Jama'a, ka je ƙauye zaka fahimci wannan hadisin da kyau. Shine ranar suna, an zo an raɗa suna, za a fito da shinkafa tire guda, kartin ƙauye su kewaye ta, wannan yana yaga ta kudu, wannan yana yaga ta arewa, wannan yana fusga ta yamma. Yanzu nan za a ga tiran nan a makare, amma za ka zo ka samu wayan an cinye shi. To Annabi ya kwatanta, ya ce kamar yadda maciya abinci suke kewaye tire, nan gaba a duniya haka za a yi ta muku. Ina ma'anar wannan? A kashe ku a Ceceniya, a kashe ku a Kashmir, a kashe ku a Afghanistan, a kashe ku a Libya, a kashe ku a India, a kashe ku a Pakistan, a kashe ku a kaza, a kashe ku a kaza.
Ma'ana kamar tire ne an zagaya, wannan ya yaga ta nan, wannan ya yaga ta nan. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? Annabi ya ba da wannan misalin. Yanzu idan ka ɗauko wannan misalin ka zo ka kwatanta shi da abin da ke faruwa da mu a duniya, mu al'ummar musulmi, maganganu nawa za ka yi akan ƙarshen wannan? Ina fata an fahimta. Amma cikin ƙanƙanin lokaci da ƙaramar kalma wanda bata je ko ina ba, annabi ya bayyana me zai faru. Wani yana daga cikin jawami'ul kalim na ainihin wato annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata rana Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, malaka afsahana. Yanzu Allah, me ya faru ne ka fi mu fasaha ne kam? Ya aka yi yanzu nan sai kai magana, amma maganar ka sai ta shafi abubuwa da yawa wanda in rubutu za a yi sai an yi ta fashin baki, an yi ta analysis, an yi ta kawo abubuwa a cikin maganar ka ƙwaya ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to na farko dai ni an haife ni ne a ƙauye, na yi zaman ƙauye, na yi zaman karkara, don haka na san al'adar Larabawa da irin yadda suke maganganu da yadda suke fitar da abubuwa wadda za ka yi gaggawar fahimtar me suke nufi kuma a ƙanƙanin lokaci. Domin jama'a, yana daga cikin fasahar mutum da kuma zalaƙarsa shine taƙaita bayani da kuma bayyanar ma'ana kowa ya gane. Allah ya ji kan Malam Ja'far Mahamudu Adam. Ayoyi ne za a bige masa su kamar guda 10, amma wallahi cikin minti 5, ko kai ne Ibnu Daqiqin al-Idi, karewar daƙiƙanci, komai da cikin dariɗancin ka sai ka gane me ake nufi da ayoyi. Ko baka jin larabci, cikin ƙanƙanin lokaci sai ya haɗe ma ma'anar kuma ka fahimta. To wannan yana daga cikin fasahar wato mai zance ko mai magana. To manzo Allah yana da wannan. Qur'ani ya zo da fasaha, Qur'ani ya zo da zalaka, Qur'ani ya zo da irin waɗannan abubuwa ɗin. Shi yasa akwai aya da Allah ya sauke, kafirai suka rasa me Allah yake nufi da wannan ayar. Suka dinga yawo suna bincikar me Allah yake nufi da wannan magana. Daga ƙarshe yara suka samu a bayan gari suna wasa, su suka ba su amsar ma'anar. Da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innahu zanna allan yahur, lallai ɗan adam yana tsammanin kamar ba zai dawo gare mu ba. Innahu zanna allan yahur. Wannan kalma allan yahura ta rikita kafirai a wannan lokaci da ayat ta sauka, sun rasa mai ma'anarta. Suka dinga bincike, aka dinga tambaya, wannan mutumin fa in ya zo da abin da mun karyata kuma mun ma san ma'anarsa ba, to za mu ji kunya. Annabi ya zo da wannan magana, mu ce ba mu gane ba, abin kunya, da yaran mu aka faɗa. Mun ƙi mai imani, abin kunya. Ya aka yi abin da ba mu gane shi ba muka ce ba za mu yi imani da shi ba? Da haka sai aka tada delegate, aka ce a tafi ƙauye a je a nemo ma'anar. Ma'ana a ƙauye fasaha na yare take na haƙiƙa, musamman ƙauyukan da ba ƙauyukan yanzu da su ma suka barakance ba. Fa shine sun yi gungu sun kamo hanya sun tafi ƙauye, sai suka gamu da yara suna wasan kibiya da harbe-harbe a bayan gari. Shine ɗaya daga cikinsu sai ya harba kibiyarsa jikin bishiya. To ka san wani lokaci in ka harba kibiya ko ka harba danko, wani lokaci yakan ɗan makale a sama na ɗan wasu sakankuna, sannan kuma daga baya sai ya subuce sai ya faɗo. Ana yin haka ko? To shine ɗayan da ya harba hatta ɗan makale, daga baya kuma sai ta subuce sai ta faɗo. Sai taɓa ɗan uwansa ya ce, ya akhi, unzur ila sama, kada sahami allan yahur. Ya ce, ɗan uwana, dubi sama, dubi kan bishiyan nan, kibiya ta da kamar ba za ta dawo ba, sai ga ta faɗo kuma. Sai suka gane, oke, wato Allah yana magana ne akan cewa ɗan adam ya yi tsammanin ko yana zato akan cewa ba zai koma lahira gare mu ba, to lalle ko zai dawo. Suka ce a'udhu billahi, tun kafin mu shiga gari yara sun ba mu amsa. Ina fata an fahimci magana. Fasaha kenan. To shine Sayyidina Umar yake tambayar manzo Allah, ya ce malaka afsahana, me ya faru ka fi mu fasaha? Me ya faru ka fi mu zalaka? Me ya faru ka fi mu wato dunkulallun kalmomi? Manzo Allah ya ce ni an haife ni a karkara ne, kuma na tahi na ga al'adar Larabawa, na san shige da fitansu, na san yaransu, na san maganganunsu. Da haka manzo Allah ya gaya masa dalilai da yawa waɗanda suka sa haka ta ainihin wato kasance.
Don haka dai waɗannan misalai ne muka kawo da yake nuna mana irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da ainihin wato fasaha. Don haka sai ya ce utitu jawa.